To jama'a, mu leƙa ƙasar Mali a yau. Kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya ba da umarnin dukkanin wata likita, dukkanin wata asibitin da ke faɗin ƙasar, walau ta gwamnati ko kuma ta 'yan kasuwa, lalle lalle su tanaji sola, a sa sola. Domin kun san lokaci da dama NEPA ba ta da tabbas, sai ana cikin yi ma mara lafiya aiki, kwatsam sai a ɗauke wuta, wanda yakan yi sanadiyar rasa rayukan al'umma da dama. To gaskiya wannan umarni nashi abu ne mai kyau, kuma ya kamata dukkanin wasu sauran gwamnatocin ƙasashen, musamman na nan Afirka, lalle su bi irin wannan tsarin. Abu ne mai kyau, domin ta sanadin ɗaukewar wutar NEPA da ake a asibitoci, mutane da dama sun rasa rayukansu. Wannan abu ne mai kyau, gaskiya muna jinjina ga wannan gwamnati. Allah ya samu dace.
Alright, anan kuma sai dai mu gode ma Allah, wato dakarun haramtacce ƙasar Isra'ila sun samu nasarar wato kutsawa gabashin Gaza, inda suka yi arangama da mayaƙan Hamas, inda suka fafata, mayaƙan Hamas suka masa raga-raga. Da in kuka duba saman nan, za ku ga wannan helicopter ne yanda yake ta sintiri a Gaza, yana kwashen gawawwakin Isra'ila. Dama ita Isra'ila fa, kafa ku manta da cewa ita fa Isra'ila an aka fafata aka kashe musu dakaru, helicopter ne yake zuwa yake kwasan wannan dakarun su. Ta inda za ku gane cewa an musu mugun kisa kenan. In dai kuka ga wato helicopter Isra'ila ta zo ƙasar ku, in dai kuna yaƙi da Isra'ila, wato to ta zo kwashe gawawwaki ne. Kun ga helicopter nan, wannan helicopter kwasan gawawwaki take tun da safe a yau, saboda an kashe wato mayaƙan Isra'ila ba adadi, an yi musu mugun kisa yau. Dama mun daɗe muna gaya muku, duk wannan hargagin da haramtacce ƙasar Isra'ila take, kawai ita ba abin da ta sani illa ta kai ma fararen hula hari, amma su gaba da gaba da sojojin Hamas ba sa iyawa. Su gaba da gaba da sojojin Hamas ba sa iyawa, ba haɗi, kwata-kwata ba haɗi, ba za su taɓa iya faɗa da sojojin Hamas ba. To gashi nan dai yau Allah ya haɗa su, wato an bambance wato tsakanin ƙasa da tsakuwa. Mun daɗe muna gaya muku cewa dakarun mayaƙan Hamas ba tsaran wato wannan sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila ba ne. Sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila 'yan daudi ne su, kawai ku bar su a kashe fararen hula. Saboda sun ga su riƙe bindiga, su je su hau kan waɗanda ba su riƙe bindiga ba, su je su kashe su, amma su gaba da gaba da sojoji ba sa iyawa. Ba za su taɓa iyawa ba, kuma ba za su taɓa iyawa ba. Allah ka ci gaba da ɗaura wato mayaƙan Hamas akan haramtacciyar ƙasar Isra'ila.
Ba a kashe Bello Turji ba, kuma ba a kashe amininsa ba. Ƙarya ce kawai saboda a kwantar ma talakawa da hankali. Ina so a yaɗa wannan ya je ko ina, kuma talakawa ku zo ku nutsu, ku bani hankalinku nan ku ji. An ga kashe-kashen yayi yawa ne, sai aka tsara wannan fim ɗin domin a kwantar ma polisa, a kwantar wa mutanen gari da hankali. Amma ƙarya ce kawai. Idan an kashe su, ina gawansu yake? Shugaban ƙasan Iran da ya daddage a cikin jirgi ma an tattaro gawarwakinsa, bare wanda airstrike ya taɓa shi. In dai da gaske ne, to a fito mana da gawawwakinsa mu gani. Amma rainin wayo kawai, kullum sai dai a zo ana raina ma talakawa hankali. Abin da muke faɗa fa ba fa ba za a iya kashe shi ba ne. Idan aka ga daman kashe mutumin nan, wallahi daga safe zuwa dare an gama babinsa a mazaunin sandan ta'adda. Kuma abin da nake so mutanen ƙasar nan sani shine cewa idan aka zo aka kashe wannan mutumin, to wallahi da a sake ƙirƙiran wani. Kafin gwamnati ta kashe wannan, sai ta samar da wani madadinsa tukunna wanda zai ci gaba da yi mata aiki, saboda yaranta ne ai. Shi yasa kuke ganin kaman ba za a iya musu komai ba. Amma maganan ba za a iya musu komai ba ƙarya ne da rainin wayo kawai. Idan aka ga daman shafe ta'addanci a cikin Najeriya a cikin 'yan mintoci ne, ba awanni ba, saboda wanda suka shimfiɗa ta su ne za su naɗe ta. To ba su yi shirin naɗewa ba, sai dai shirin sake buɗe ta ma a cikin ƙasar nan. Don haka yana da kyau talakawa a lura da kyau, a gane wannan ba mu za a ke zuwa ana yi mafim saboda hankalinmu ya kwanta ba. Kar a zo a raina wa mutane hankali, shugaban wasu kawai ya je ya shaye-shayensa, ya zo yana faɗa wa mutane abin da ya ga dama. Ba mu yadda ba. Ina gawawwakinsu yake? Wannan ya rainin wayo ne. Kullum ana kashe talakawa amma ba a ɗaukan hakan da muhimmanci, saboda su ba 'ya'yan wasu masu galihu ba ne. Kashe mata, ƙananan yara, fasinja akan hanya ya zama ruwan dare. Wannan ba ɗauke shi a mazaunin komai ba, kuma talakawa sun ji za su iya ci gaba da zama a haka a cikin wannan hali da ake ciki na bakin ciki.